Na ga wani wato mai fashin baki a kan harkar yaƙi ta Gabas ta Tsakiya, inda yake cewa a wannan yaƙin kowa da abin da idan ya saki an samu matsala. Na farko dai, wato ƙasar Iran, ita Amerika so take yi lalle ƙasar Iran kar ta mallaki makamin nukiliya. Menene dalili? Wato ita Isra'ila ake yi wa aiki. Ita Isra'ila ta kasance so take ta Isra'ila Kubra. Shi kuma Isra'ila Kubra ɗin nan, tun daga Isra'ila ya taho har ya Gabas ta Tsakiya, ya shigo har wajen Saudiya. Haka ake so a biyo da wato Isra'ila Kubra, wanda za ta mamaye duk ƙasashen Larabawan nan. Sannan shi ne aka samu Isra'ila Kubra. To amma babban matsalar guda ɗaya ce. Iran ita ce babban matsalar su, wacce idan aka tashi Isra'ila Kubra za a samu matsala. Don haka Amerika da Isra'ila ba sa so wato Iran ta mallaki makamin nukiliya. Ita kuma wato Iran ba za ta iya tsayawa ba ta mallaki makamin nukiliya ba, kamar yadda aka yi rinka yi wa wato Gaza, Palestine da sauransu, aka rinka ragargaji wato ƙasashen wato Larabawa wasu daga ciki, wanda kuma ake ɗiban man su kusan kamar za ka iya cewa kyauta. To su idan dai har wato Iran bata mallaki wannan ba, to ita ma Iran sai an mata wannan. Don kuwa Ayatollah Khomeini, wanda ya rasu, wanda ya fara fitar da juyin juya hali a shekarar wato 1979, to zai zama aikin da ya zama aikin banza kenan. Don kuwa za su mamaye su, su kwashe komai da komai, su bautar da su, su shigo musu da abubuwan da ba shi ba ne. Wannan ta sa Iran dole ta mallaki makamin nukiliya, dole ta kare kanta, wanda mallakar san zai sa ta zama barazana a kansu. Daman wato ita ƙasar Isra'ila abin da suke dogaro da shi shine makamin nukiliya da Amerika. To idan suka shuna wa Iran, ita ma tana da shi, sai ta shuna musu. To wannan dalilin zai sa ba za a iya cin galaba a kan ƙasar Iran ba. Wannan ta sa dole su yi ƙoƙarin ya za su yi su dakatar da ƙasar Iran daga ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya. Wannan shine dalilin da ya sa wannan yaƙi ba zai tsaya ba, don saboda kowa da ƙudurin abin da yake so ya cimma, kuma har yanzu bai cimma ba. Mu haɗu a comment section: shin Iran za ta haƙura da makamin nukiliya ne, ko Amerika za su haƙura da burikansu a kan?